Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan channel tamu mai suna Bishara TV Channel. Tare da ni mai karatu Musa Muhammad Sani, inda muke karanta muku littafin Sabon Al'amari na marubuciya Bilkisa Ibrahim. Ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun saƙonninmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Akwai shaƙuwa da zaman lafiya da girmama juna a gidan Alhaji Abdulmalik. Ko kaɗan ba a kishi da kowa, ana zama irin na yaya da ƙanwa. A gidan akwai fahimtar juna da yi ma juna uzuri. A zukatan ahalin gidan akwai tsantsar soyayyar juna. Baka isa ka bambanta yaran gidan ba, duk suna kama da juna. Gaba ɗaya a ɗakin mama suke. Ya Mahmud ne kawai ɗan ɗakin mami. Wannan kenan. Mun dawo labari. Tun daga ran da Yaya Mahmud ya lakaɗi su Nur suka yi karatun ta nutsu. Duk rashin jin su sai suka rage. Idan Yaya Mahmud yana nan gyaran ɗakinsa kuwa ai ba sai ya saka su ba. Kullum safiya kafin su tafi makaranta suke zuwa su gyara masa ɗaki. Dama su ne suke gyara nasu da na su mama da daɗi. Sauran gurare kuma 'yan aiki suke gyarawa. Yau ta kasance Juma'a, da wuri aka taso daga makaranta. Haka ma su Yaya Mahmud masu aiki sun taso da wuri. Har su Yaya Mubarak suna gida, kowa yana shirin zuwa masallaci. Kasancewar da sauran lokaci duk suna family falo suna zaune. Tunda su Nur suka sauka daga mota da ake kai su makaranta, ƙirjinsu yake dukan uku uku don ganin takalman yayanin nasu reras a ƙofar falo. Dina ta ce, "Saif, don Allah ka yi haƙuri, kar ka nuna takardar nan, wallahi za mu baka kuɗin makarantarmu na ranar Monday." Saif ya ce, "Wallahi ban yarda ba, ai dama kun sha yi min laifi a makaranta, da kun ga an bani takardar laifinku sai ku cika ni da daɗin baki da alƙawarin bani kuɗin makarantarku, amma da kun ga na yaga takardar sai ku hana ni, to wallahi yau sai na kai. Kuma ya Mahmud zan bawa ko ya Mubarak, don na san kun fi jin tsoronsu." Nur har da tsugunawa tana ba ma Saif haƙuri da riƙon ƙafarsa tana roƙon don Allah kada ya bayar. Ya ce, "Wallahi dama kin tashi don babu ɗaga ƙafa yau, wannan lokacin sai na kai, ai ni ba ni na ce ku je ku aikata laifi ba." Yana gama faɗa ya shige falon da sauri don za su iya murɗe shi su ƙwace takardar. Da sauri suka take masa baya. Da ya Mahmud ya fara cin karo a kujerar farko yana karatun jarida, yayin da sauran kowa yake harkar gabansa. Saif ya miƙa wa Ya Mahmud zungureriyar takardar. Ya Mahmud ya karɓa yana tambayar Saif ta mece ce. Saif ya ce ta laifin su Dina ce suka yi a makaranta. Hakan ya yi daidai da shigowar su Dina falon. Ya Mahmud ya ajiye jaridar hannunsa yana ƙoƙarin buɗe takardar. Cikin tsoro su Nur suke gaida yayanin nasu. Ya Fahad ya ce, "Autares, lafiya na ganku kamar marasa gaskiya?" Da sauri ya Mahmud ya ce, "Ina fa suka ga gaskiya? ‘Yan iska, ku zo nan, magana nake muku, ku zo nan." Jiki na ɓari suka zo suka durƙusa gabansa. Ya Mubarak da yake tsaye yana naɗe dutsen gugar da ya gama guga yanzu, ya zo ya rankwashi kawunansu yana faɗin, "Munafukai, ai ni tun da na ga kun shigo na san ba aikin alkhairi kuka aikata ba." Ya Mustapha ya harare su, "Ai waɗannan yaran su kaɗai ne suke ba mu ciwon kai a gidan nan." Shi ma ya ba su ranƙwashin nasu.
Allah sarki ya Fahad, sarkin haƙuri, shi ne kawai ya ce to ku yi haƙuri dai, ya Mahmud me suka yi kuma? Ya Mahmud ya miƙa masa takardar yana faɗin, a'a, ‘yar wani suka lakaɗa wa duka a makaranta kamar su ne suka haife ta. Shi ne aka ce ana neman daɗin su ranar Monday. Dan baban yarinyar ma yanzu haka ya ce ba zai yarda ba. Yaya Mustapha ya ce, marasa mutunci, ni da Mubarak za mu je, dama ranar ba mu da lectures ɗin safe, wallahi a gaban assembly za mu sa a tuɓe ku a zane ku, masu kunnen ƙashi kawai. Cikin rawar murya Dina ta ce, wallahi ita ta ja kuma har da Khairat da Farhan ɗin gidan Baba Ƙarami, wallahi ba mu kaɗai ba ne. Yaya Mahmud ya daka mata tsawa, dalla ki yi ma mutane shiru, idan ma har da su ai ku ne shugabanni ko? Bari mu dawo daga masallaci, jikinku sai ya gaya muku. Har da su Farhan ɗin zan haɗa gaba ɗayanku na lallasa ku. Yana gama faɗin haka ya ɗauki jaridarsa ya fice. Ya Mubarak da ya Mustapha ma suka fice suna hararsu. Ya Fahad ne da yake zaune ya dawo kujerar da ya Mahmud ya tashi. Cikin sauƙin murya ya ce, wai me yasa ku ba kwa jin magana ne? Kun fi son kullum a yi ta dukan ku ana yi muku faɗa a gidan nan? Har kun manta da dukan da ya Mahmud ya yi muku ranar nan ko? Cikin zub da hawaye suka ce, Allah ya Fahad, yarinyar ce ta ja mu, kuma a tambayi 'yan kilas ɗinmu a ji, wallahi ita ce ta ja mu. Ya Fahad ya ce, a'a, ni kam yanzu babu ruwana, tunda ku ba a gaya muku magana sau ɗaya ku ji. Ko fa wata ɗaya ba a yi ba da na koma makarantar taku a kan laifinku da kuka aikata a gidan nan. Na je na ba da haƙuri da alƙawarin ba za ku sake ba, amma shi ne kuka baɗa min ƙasa a ido. Ƙara zuwa na gaskiya ba zai yiwu ba a ce na tashi na koma makaranta. Shi ma tashi ya yi ya fice daga falon zuwa masallaci. Dina da Nur suka zauna suna kwasar kuka, kashirɓan sosai suka kwashi kuka. Sai da suka yi mai isar su sannan suka tashi don babu mai lallashinsu. Mama mai goya musu baya tana sama wajen Dadi tana taimaka masa wajen shirin masallacinsa. Mami kuma tana kicin suna girki da 'yan aiki, don dama haka suke yi, mara girki ita ce ke tsayawa a kan 'yan aiki a yi girki, ke kuma mai girki kina tare da mijinki kina ba shi kulawa. To dama sun san mami sai dai ta zuga a zane su, don haka idan ma suka kwaso laifinsu ba ma sa tunkarar ta da magana ko kaɗan. Ɗaki suka shiga suka kulle. Na ce to shi kenan ma ga mai ba su abinci. Har aka sako daga masallaci ba su fito ba. Sai da Dadi ya fara cikiyar su sannan da ƙyar mama ta lallashe su suka fito. Aiko da gudu suka nufi wajen daɗin nasu. Dan yayyen nasu duk suna falon suna cin abinci. Yaya Mahmud ne kawai babu a falon. A gaban Dadi suka ja birki, ya bi su da kallo yana murmushi. Yarana sarakan tsoro, ga ku da iya laifi ga kuma tsoro kamar fararen kuraye. Suka gaida shi suna murmushi su ma. Ya ce to ku zo mu ci abinci kun ji, don na ji an ce saboda tsoro yau ba ku ci komai ba. Gashi kuma wannan ba zai hana ya Mahmud Gashi kuma wannan ba zai hana ya Mahmud ya zane ku ba. Gara ma ku ci ko kwa ɗan yi ƙarfi. Nur ta ƙwalalo idanuwa kamar za ta yi kuka. Dadi, don Allah ka ba shi haƙuri kar ya dake mu. Allah ba za mu ƙara ba. Murmushi Dadi ya sake yi. To mamana, bar kuka, kun ga Ku zo ku ci abinci. Tare suka ci abinci da Daddy, don dama wani sa'in haka yake musu, sai ya saka su a gaba su ci abinci tare har da Saif. Bayan sun kammala suka yi zamansu a falon daddyn nasu har dare. Sun ƙi saukowa ƙasa sabida tsoron gamuwa da Yaya Mahmud ko kuma Yaya Mubarak. Sai da suka tafi sallar isha'i sannan suka sauko ɗaki suka shige suka kulle kansu. Har safiya ba su fito ba. Suna kwance ne suna barcinsu bayan sun gama sallar asuba suka koma. Kamar daga sama suka ji an daka musu tsawa. A firgice suka farka. Yaya Mustapha suka gani tsaye a kansu ya ce, "'Yan iska, ku tashi ku fito falo, wallahi minti 5 na baku, in kuwa ba haka ba jiki ya gaya muku." Cikin hanzari suka tashi, hijabai kawai suka zira suka fito. Babban falo suka nufa. Sun yi matuƙar razana don ganin yayin nasu gaba ɗaya. Ga kuma Farhan da Kairat zaune a ƙasa. Kusa da su Kairat suka je suka zauna. Cikin tsoro suka gaida su, Yaya Fahad ne kawai ya amsa musu. Yaya Mahmud ya gyara murya tare da gyara zaman nasa. Ya ce, "Iskancin naku ya ishe mu, don haka hukuncin laifin da kuka aikata jiya shine aikin gidan nan gaba ɗaya da gidan Abba ƙarami. Daga yau har ranar Monday ku ne za ku rinƙa yi. Duk wani aikin da 'yan aikin suke yi na sallame su. 'Yan aikin na ce su je su huta na kwana 2." Cikin tsoro suke kallon juna, su kan sun shiga uku. Aikin gidan da ba ƙaramin aiki ba ne, gara ma a dake su wajen ya huce. Nur ta buɗe baki za ta yi magana, Yaya Mahmud ya daka mata tsawa, gam ta kulle bakin nata. Yaya Mustapha ya ɗora da faɗin, sannan hukunci na gaba shine da Kairat da Dina da Nur duk za ku koma boarding school, kuma ranar Talata za a kai ku. A tare suka ƙwalla ihu na kuka. Yaya Mubarak ya miƙe da belt a hannunsa. "Wallahi ko ku yi mana shiru ko kuma yanzun nan na zane muku jikinku." Hannu kowacce ta saka tana toshe baki, amma idonsu yana zub da hawaye. Yaya Mustapha ya ce, "Kai ko Farhan da kake biye musu, kai ma hukuncinka yana nan zuwa, kuma wallahi babu fashi sai kun je boarding, kuma ta ƙauye za a kai ku government school. Yanzu ku tashi ku fara aikinku, sannan kuma muna jiran breakfast nan da ƙarfe 10 na safe." Tashi suka yi suka fice suna kuka kamar waɗanda aka aiko ma da saƙon mutuwa. Su biyu suka haɗa breakfast ɗin gidan. Dama iyayensu sun koya musu girki. Tun da su Anty Suhailat suka yi aure ake ɗan ba su girki suna jagwalgwalawa har gashi yanzu sun iya. Farhan da Kairat ma suna gidansu suna cin aiki. Yau kan 'yan matan mama sun aikatu, sai ka ce 'ya'yan bayi. Gashi Daddy ya hana mama magana, ya ce babu ruwanta ta saka ido kawai ta ja baki ta yi shiru. Duk wanda ya kalle su ya san sun yi laushi, su ne girkin rana dare, sharan ko'ina da kuma wanke-wanke. Komai na gidan yau su ne suka yi. Ai kuwa da suka kwanta dole suka je kafin su kwanta suka samu suka haɗa wa jikinsu ruwan zafi sosai. Washe gari ma haka suka ci uban aiki kamar jakuna. Sun ba shi tausayi gaskiya. Ranar Monday su ya Mubarak suka yi musu rakiya makaranta. Babu tausayi suka sa aka zane su, su ma suka karɓa suka yi musu bulala uku uku. Daga nan suka shiga daga ciki aka ba su takardar transfer suka ce za su kai su GGAS Ɗan Zabuwa. Allah sarki sun sha kuka don suna son makarantarsu. Su ma malaman ba su so hakan ba. Ƙawayensu kuwa sun yi kuka Sosai saboda ba sa son rabuwa da su. Shi ma Saif bai ji daɗin rabuwa da 'yan uwan nasa ba, duk da kullum sai sun yi faɗa, amma yau sai ya ji wani iri babu daɗi. Bayan kwana 2 aka gama yi musu shirin tafiya boarding. Babu irin haƙurin da ba su ba ma iyayen nasu ba, amma suka yi burus da su. Dama Yaya Fahad ne mai ɗan raga musu, shi ma yau ya yi kunnen uwar shegu da su. Sun je wajen Daddy domin neman ɗauki amma ya ce babu ruwansa. Haka aka tarkata 'yan matan su su uku zuwa boarding da ke Ɗan Zabuwa. Mama har da hawayenta, amma babu yadda za ta yi tunda Daddy ya saka mata gate. Yaya Mahmud da Yaya Fahad ne za su kai su makaranta. Tunda suka shiga cikin garin Ɗan Zabuwa su Nur suke ta yatsine fuska don ganin ƙauyen da aka kawo su. Wai duk makarantun da suke garin Kaduna a rasa makarantar da za a kawo su sai wannan ƙauyen. Suna cikin zancen zuci ne aka iso bakin gate ɗin makarantar mai fentin tutar Najeriya. Wasu tsofaffin masu gadi ne guda biyu suka wangale gate ɗin suna ɗaga musu hannu. Yaya Mahmud ya danna kai cikin makarantar. A daidai kuma wannan lokacin ɗalibai suna tururuwar zuwa karatun yamma cikin yunifom mai gida-gida, amma kala biyu ne, kowane aji da kalar nasu yunifom ɗin. Tunda suka fito ɗalibai suke kallon su, su ma dai baza ido suke yi suna kallon ɗaliban. Yaya Fahad ne ya ce, "Ku mu je ko?" Nur ta yatsine fuska, "Yaya Fahad, yanzu nan a wannan dajin za ku tafi ku bar mu?" Yaya Mahmud ya watsa musu wata harara, da sauri ta kulle bakin nata ita wacce take magana. Ofis ɗin firinsifal aka kai su don dama an san da zuwansu. Wani abokin Yaya Mahmud ne ya yi musu hanya, akwai wani ɗan uwansa da yake aiki a makarantar. Bayan an gama shiga da fita da kuma cike fom ɗin duk abin da ya dace, aka kai su aji huɗu wato SS1, amma sai gobe za su fara zuwa aji. An gaya musu dukkan dokokin makarantar. Firinsifal da kanta ta sa aka kira mata shugabar ɗalibai, ta danƙa su a hannunta. Su Yaya Mahmud sun ji daɗi sosai, don haka suka yi ta godiya. Bayan sun fito daga ofis ɗin firinsifal, Yaya Mahmud da Yaya Fahad suka shiga yi musu nasiha da nuna musu nan fa ba gida ba ne, don haka su dage da karatu, banda rashin kunya da rashin mutunci da suka saba yi a gida, saboda nan ba gida ba ne. Nasiha sosai suka yi musu, suka ba su kuɗin kashewa 5,000-5,000. Shugabar ɗalibai mai amsa suna Badiya Yusuf Ahmad ita ta saka ɗaliban suka kwashi akwatunan da aka taho da su da kuma botikai na su Dina zuwa hostel. Bayan su Yaya Mahmud sun yi mata alkhairi suka tafi suka bar su Kairat da kuka. Allah sarki Yaya Fahad, ji ya yi kamar kar ya tafi ya bar su a nan wajen. Gaba ɗaya fuskarsa ta nuna alamun tausayi a tare da shi. Shi ko Yaya Mahmud ko a kwalar rigarsa bai ma damu da wannan abu ba. Badiya ta shiga lallashinsu tana jan hannunsu su tafi zuwa hostel. To masu sauraro, a nan ne za mu dakata, sai a saurari zuwan shirinmu na gaba. Kada dai a manta a danna subscribe sannan a danna alamar ƙararrawa.